Menene makamashin da za a sa wuta ta riƙa ci da shi? Makamashin wuta shine duk wanda aka sa shi a cikinta shine makamashinta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa quduhan nasu wal hijara, da mutane da duwatsu da ake bauta musu ake sassaƙa wannan su ne za su zama makamashinta. Ga dutsen da kuka bautawa, ga kuma ku tare, don haka ku ne makamashin, ku ne kiraren. Ba wai an sa kirare ne suna ci kai kuma sai ka shiga ya ƙona ka ba, kai ma kiraren ne, sai dai ya rinka daɗa cuna ku sai ya zama da ku ne wutar ma take ƙara yawa. Shine wa qudu hannasu wal hijara. Yaya tartsatsin wuta take? In wutan ta ci ta ci ta ci za ta rinka spark, kamar yadda kake gani in wuta a sama yana spark, yana zubar da ba yana zubar da wasu 'yan tartsatsi ba. Wannan 'yan tartsatsi ɗin da suke faɗowa wani lokaci in ya faɗo ma za ga babu shi. Mai walda in yana yi za ga yana yi kusa da shi, wuta yana watsewa, amma za ga kamar a ina yake zuba, in ka zo ka duba za ga babu. Wannan tartsatsin duniya kenan. Amma tartsatsin wutan lahira, innaha tarmi bisharar, ita ma wuta in ta ci in ta yi haka pa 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 sai ta riƙa fitar da spark. Kowane ƙwaya ɗaya kalkasir, kai ka ce gidan sama ne, kai ka ce katon bene ne, kai ka ce fada ne, kamar soro haka zai ba bom, haka tartsatsinta yake. Su wane ne masu gadinta? Masu gadinta waɗansu irin mala'iku ne da ba sa da tausayi. Allah bai sa wata siffa ta tausayi a zuciyarsu ba kwata-kwata, kuma ɗirka-ɗirka ne. Shi yasa Allah ya ce ghilazun shidad, manya-manya, firɗa-firɗa, kuma masu bala'i. Kai da ganin su kawai ba su yi kama da su ji tausayin ɗan adam ba. Su kansu ganin su abu tsoro ne, kuma su za a ce su yi dilin da kai. Sannan kuma duk waɗanda suka zo shiga wuta, ta ya za a shigar da su? Za a zo da su ƙofar wuta ne a sa su yi kneel down. Shine watara kulla ummatin Jafiya. Fa rabbika lanahshurannahum wash-shayatin thumma lanuhdirannahum hawla jahannama jithiya. Kowa in ya zo ƙofar jahannama za a sa ya kneel down kuma a ɗaure hannunsa ta baya. Kuma ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-azqani fahum muqmahun. An ɗaɗɗaure su kuma a zo da su a gaban jahannama ana musu jawabi kafin a jefa su. Jawabi na wulakanci, a ce da su alaysa hadha bil haqq, nan gaskiya ne? Qalu bala, nan gaskiya ne, nan gaskiya ne. Sai a ce fazuku, sai ta ku ɗanɗana gaskiyar ku ji, da ai kun ce ƙarya ne. Ya za a riƙa shiga wutar jahannama? Ba za a riƙa cewa ku riƙa tsalle kuna faɗawa da kanku ba ne. Yawma yud'una ila jahannama da'a, ila nari jahannama da'a. Tunkuɗe mutum za a riƙa yi, yana tsaye yana tsaye yana gani an tunkuɗe wani, yana duba kawai sai ji shi ma an cafke shi, sai ji an tura. Saboda an ce ya shiga cikin nutsuwa zai dan zami ɗan inda zai riƙa shiga a hankali, kawai zai ji an tunkuɗe shi ne sai da ya ji ya faɗa a ciki. Sannan aka zo tunkuɗewan, akwai wanda za a tura shi sai ji ya gangara ya faɗa, akwai kuma wanda za a rinka jansa, sai a kama kafafunsa sai a rinka jansa daga sama, fuskansa kuma tana ƙasa. Shine yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim, ranar da za ga ana jan mutum akan wuta da fuskansa, ji ana ta jansa kafin a kai shi can cikin ramin da za a jefa shi. Nan din ma akan wutan ne, amma ta kan fuskansa kuma an ɗaɗɗaure hannu. Wannan wallahi duka kaɗan ne daga cikin abin da Allah ya gaya mana da annabinsa ya gaya mana akan abun tsoro akan jahannama. Ya ƴan uwana musulmi, don Allah mu san yadda za mu yi kar mu shiga wuta. Allah bai ba wa kowa garanti cewa haka kawai za a hana shi shiga wuta ba. Allah ya ce kowa ya tserar da kansa ne kar ya shiga. Babu wani ɗaya daga cikinmu da yake da garanti cewa wai akwai wani da zai hana shi shiga. Allah ce ka hana kanka shiga kawai. Ku anfusakum.
Ku tsare kanku, kar ku bari ku shiga wuta. Duk wanda kaga bai shiga wuta ba, shi ya fanshi kansa, ba wani ne ya fanshe shi ba. Idan mutum ya bari bai fanshi kansa tun a nan duniya ba, aka je lahira, Allah ya ce law anna lahum ma fil ardi jami'an, da a ce mutum yana da kuɗin duk duniya, wa mithlahu ma'ahu, da wani ma irinsa, lafta bihi, da mutum zai bayar da samu shi kar a shiga da shi, ba wai a bashi aljanna fa, shi kawai kar ya shiga wuta. Duk wanda kaga bai shiga wuta ba, shi ya tserar da kansa. Wannan abin da nake ga muku ba tatsuniya ba ne, gaskiya ce. Duk wanda muka haɗu da shi a ranar kiyama muka tsira ba mu shiga wuta ba, za mu yi wa juna san barka ne. Kowa zai riƙa yi wa juna san barka, saboda Allah ya ce fa man zuhziha anin nar, duk wanda ya sa'a bai shiga cikin list ɗin yan wuta ba, aka goyi aka cire shi aka tserar da shi, wa udkhilal jannata faqad faz. Don Allah mu yi iya ƙoƙarin mu, mu yi aikin da za mu yi ta yadda ranar kiyama za mu yi wa juna son barka akan mun tsira daga wutar jahannama. Idan mutum ya ji wannan abu na azaba, to shine zaka ji mutane manya-manya masu imani da nagarta, zaka ji suna cewa shi ko Allah ba zai bashi aljanna ba in dai ba zai shiga wuta ba ya ishe shi, saboda bala'i kawai da mutum yake ji. Wanda duk yake da imani na gaske in ya ji irin wannan zai ji tsoro ne sosai, kuma ya gane cewa Allah ba abun wargi da wasa ba ne. Allah ba abun wasa ba ne. Wannan abun abun tsoro ne, kuma wannan abun da gaske ne. Kar mutum ya bari waɗansu masu wasa da Allah su yaudare shi ya ɗauka haka kawai an je ranar kiyama akwai waɗanda za su tare wuta su hana ta ma ba za ta yi sakat ba, ba za ta taɓa mun mutane na ba, ba za a yi wane ne ba. Wannan tatsuniya ce wallahi. Wannan wutar ta ishi kowa daga cikinmu. Kuma inda Allah ya ce dukkanmu zai ƙona mu, wallahi wutarsa tana da inda kowa da kowa zai samu wurin shiga. Kuma idan mutum ya zo shiga wutar nan, ba a haka ɗan tsurutin nan ne mutum zai shiga ba. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kafin a sa mutum a wuta za a girmama jikinsa, a girmama faɗin halittarsa, ta yadda ƙwayar haƙorinsa guda ɗaya kamar dutsen Uhud. Fatarsa, faɗin fatar kawai zira'i 3 ne, kaurin fatar. Ya ce kuma wurin zaman mutum a cikin wuta, mazauninsa, inda jikinsa zai yi occupying, inda ya zauna fa ba wai inda ya kwanta ba, shine kamar daga Makka zuwa Madina. Ce shine wurin zaman mutum ɗaya a cikin wuta. Haka za a girmama mutum saboda zuƙu masa sakar don ku ɗanɗana. In aka saka ɗan ƙarami ai wutan ma ba za ta more sosai ba. To sai a girmama mutum. Ya Allah muna roƙonka don rahamarka. Ya Allah muna roƙonka don izzarka da isarka. Allah ka tsare mu daga azabarka. Allah muna roƙonka don falalarka da rahamarka. Allah ka ji kanmu ka ji tausayinmu. Allah Ubangiji ka haramta wa wuta rabo a kanmu. Allah Ubangiji ka haramta wa jikunanmu shiga cikin azabarka. Allah ka ji tausayinmu ka ji kanmu. Laifukan da muka aikata cikin dare da rana, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, da na bayyane da na ɓoye, da na ganganci da na kuskure, Allah Ubangiji ka lulluɓe mu da rahamarka da gafararka a kansu. Allah muna roƙonka rahamarka, Allah ka sa da rabonmu a cikinta. Ya Allah muna roƙonka wannan azaba, rabbana qina azabal jahim wa qina azaban nar. Allah muna roƙonka ka ba mu mai kyau a duniya, ka ba mu kyakkyawan sakamako a mu da ƴan uwanmu da maƙotanmu da almajiranmu da malamanmu da shugabanninmu da mabiyanmu. Ya Allah muna roƙonka, Allah ka tsare mu daga cikin azabar wuta. Allah ka haɗa mu a cikin aljanna a matsayin ƴan uwa maƙotan juna masu ƙaunar juna. Allah Ubangiji ka jiyar da mu daɗin sakamako.
Allah ka nesantar da mu daga mummunan sakamako. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.